Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na 15, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Dukkansu sun shirya banda Amrish. Tun dare Shirim yake lallashinta a kan ta yarda su je amma ta ƙi har faɗa suka yi a daren. Tana zaune tana taɓa laptop ɗinta dukansu lallashinta suke a kan ta tashi su je. Ta ce, Fauzi ku daina takura ni a kai ba zan je ba. Na ce ba zan je ba don Allah ku ƙyale ni. Ta miƙe ta fara tafiya. Shirim ya ce, kin yafe wa Alhaji Badamasi kurakuransa, kin yafe wa su Rash. Kin taimaki mutane da dama, shin me yasa ba za ki iya gafarta wa mahaifinki ba? Shi ne silar aurenmu, shin bai goge laifinsa a nan ba? Kuma kin sani sarai ba yin kansa ba ne, laifin waɗannan mutanen ne, ki daure ki manta baya. In dai kina son mahaifiyarki da gaske. Shigewa ɗaki ta yi ta rufe ƙofa. Kuka ta shiga rerawa. Abin da ya faru a baya shi ke dawo mata sabo fil. Tafiyarsu suka yi ba don sun zo barinta a gida ba. Ta jima tana kuka sannan ta miƙe ta yi wanka, don cikin nan yana yawan saka ta jin zafi. Ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ya kawo mata ta saka. Ta ɗaura ɗankwalinta ta ɗan yana gyale sai cikin ya fito ya mata kyau sosai. Wayarta ta fara ringing. Sabuwar namba ce. Sai da ta zauna sannan ta ɗaga. Wata murya ta fara magana cikin tsoro yake magana. Ina magana da Amrish ne 'ya ga minista? Gyara zama ta yi cikin fargaba ta ce, I, wani abu ya faru ne? Ya ce, ƙwarai kuwa Hajiya Mairo matar minista ita da ɗan uwanta Jauro suna shirye-shiryen kashe minista a yau ɗin nan ta hanyar saka masa guba a kek ɗinsa da zai ci a yau. A razane ta miƙe tsare ta dafa cikinta don sai da ya motsa. Cikin rawar murya ta ce, a ina za a yi taron? Kana da tabbacin gaskiyar abin da ka faɗa min? Kuma ya aka yi ka sani? Ya ce, kada ki ɓata lokaci zuwa tambayoyi, ki je a gidansa ne ake taron, ki gaggauta zuwa don kowane lokaci zai iya ci, kuma wallahi guba ce mai ƙarfi da ya ci a take zai mutu, idan kin samu nasarar hana shi ci za ki gane ko ni waye. Yana gama faɗin hakan ya datse kiran. A matuƙar tsorace ta sake wayar ta laluba key ɗin motarta ta shiga. Tun kan ta shiga ta ce, Sani open the gate. Da sauri ya buɗe a guje ta fice. Baki ya saki yana kiran Allah ya kai ta lafiya, nan akwai wata a ƙasa. Sosai take zabga gudu a hanya kamar mahaukaciya. Ta koma. Ni kaina ta gilas na fita motar don na ga tana wasa da rayuwarmu. Sanda suka shiga gidan mutane duk sun taru. Gaskiya gidan minista babba ne, ko da yake shi ɗin minista ne, akwai fili sosai. An saka rumfuna an ƙawata ko'ina, kujeru masu kyau da aka naɗe da flowers aka jera ko'ina, guri na musamman aka tanada don manyan mutane, musamman sarakai. Sai ɗayan gefe minista ne zaune, gefensa na dama Hajiya Mairo ce ta sha kwalliya da zinare a hannayenta. Ɗayan gefen kuma Shirim ya kira ya ce, ka zauna, kai ne ɗana, kai ne maimakon Amrish, tana dai lafiya ko? Duk tausayinsa ya kama Shirim, ya kasa magana, a ransa yana fatan samun shiryawarsu. Ɗayan gefe iyayen Shirim ne zaune, daga gefe na hango Jauro ya kama kan kujera tsakiyar filin. Wani ƙaton kek ne mai girma da tsada ya sha kwalliya sosai, a jikinsa an rubuta Happy Birthday Minister. Shigowa gidan ta yi don ƙofar buɗe take. Da hanzari ta fito motar, securities na neman tsaida ta. Ina, da gudu ta wuce ko motar ba ta rufe ba. Gyalenta ya cire tun a mota. Kutsawa cikin mutane take ta buge wasu, burinta ta hango Abbinta. Tsaye ta hango shi ga mutane birjik duk an miƙe. Ga kek ɗin ya yanka shi da Shirem, da su Mairo, har da Jauro. Ya matso dab. Buɗe baki minista ya zai saka a bakinsa mutane na tafi suna waƙar Happy Birthday to you. Ga 'yan jarida da masu ɗaukar hoto da bidiyos kowa na ta aikinsa. Ƙara gudu ta yi ta tura wani mutum cikin ƙaraji ta ce, dakata Abbi, kada ka ci, na ce kada ka ci. Kasa motsawa ya yi, shi bai ci ba shi bai zubar ba. Mamaki yake da murna wai yau Amrish ta kira shi Abbi, bayan sama da shekara 26 ya rasa jin wannan kalmar a bakinta. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, Abba kada ka ci, ba zan jure rasa ka ba. Na rasa Amina, ina son ka Abbi. Ɓacin rai ba zai sa na bari su kashe min kai ba Abbi. Sun saka ma guba a ciki suna son kashe ka don su ci dukiyarka. Jauro ya ce, ka ji makira, wa zai kashe shi? Da Fulatanci yake magana. Gurinsa ta matsa ta cakumi kwalar rigarsa ta fara magana da Fulatanci. Na san komai game da ku, ku ne kuka kashe Amina, kuka raba ni da Abbina, yanzu kuna son kashe sa. Kuna tunanin za ku yi nasara a kai?
Ƙarasowa gun Abbi ya ce, "Da gaske kin zo gare ni Amrish? Kin zo ne don ki kare mahaifinki? Kin yafe min laifukana gare ki?" Ƙasa ta duƙa tana kuka sosai ta ce, "Duk abin da ya faru ya faru ne saboda ina cikin fushi, kuma ban san tsafi ba ne aka ma Abbi. Na dawo gare ka, ka yafe min." Shi ma dai ƙasa ya sunkuya yana share mata hawaye ya ce, "Ba ki da laifi, ni ne mai laifin, ni ya kamata ki ma afuwa, na yafe miki, ke ma ki yafe min, ina son ki sama da komai a rayuwata, ke ce kaɗai kika rage min, ina son ki 'yata." Hugging ɗinta ya yi yana kuka sosai. Share masa hawayensa ta yi ta miƙe tsaye, ta matsa gab da Mairo ta ce, "Kash, daɗina da gobe saurin zuwa. Da kin sani ba Ammi kaɗai za ki kashe ba har da ni, domin bari na raye ga shi yanzu ya zamo miki barazana." Hannu ta sa ta shaƙe ta iya ƙarfinta, tari ta fara na wahala idonta duk suka firfito waje. Da sauri Shiram ya ƙaraso yana ƙoƙarin ɓamɓare hannunta daga wuyan Mairo, amma ta ƙi saki. Mamaki ya yi, dama tana da ƙarfi haka? "Ki sake ta, na ce ki sake ta mana wifey, ki bar ta hukuma na nan ita ce za ta hukunta ta." Idonta sun riga sun rufe, hawaye na kwaranya tana tuna mahaifiyarta, amma ta kasa ko da sassauta riƙon da ta yi ma Mairo. Duk taruwa aka yi kanta ana roƙonta a kan kada ta kashe ta amma ta masu banza. Abbi ya ce, "Ki sake ta 'yata, mutuwarta ba zai dawo mana da Zainab ba, haka ma rayuwarta. Ki bar ta Allah zai mata hukunci daidai da laifinta da ta aikata." Sake ta ta yi ta faɗa jikin Abbi tana faman rusa kuka. A wahalce Mairo ta zube ƙasa tana tari da kakarin wahala. Sace jiki Jauro ya yi ganin hankalin kowa ya koma kan Mairo da aka shaƙe ya fice waje yana gudu. Ya zo tsallaka titi bai duba ba wata ƙatuwar mota ta bi ta kansa. Mai motar ya gudu bai tsaya ba. Ihun mutane ne ya janyo hankalin su Abbi, duk suka fito. Ganin wanda ya yi haɗarin ya sa Mairo buga ihu don ya riga ya mutu ga jini duk ya ɓata gun, ƙafafuwansa da hannayensa duk suka cire. Tana rusa ihu. Ta cire ɗankwalinta ta bi hanya da gudu tana ihu da dariya. To Mairo ta haukace kenan. Amrish ta tsorata sosai, ji ta yi mararta ta soka da ƙarfi. Baya ta yi za ta faɗi, da sauri Shiram ya riƙe ta yana kiran "Wifey, me ke damunki? Kina lafiya kuwa?" Ganin jini na bin ƙafafuwanta ya tsorata. Surarta ya yi suka wuce asibiti. Suna zuwa emergency aka shiga da ita. Likitoci sun ce ko yanzu akwai sauran kwanaki kafin EDD ɗinta ya cika, amma saboda tsoratar da ya sa cikin ya nemi hanyar fitowa, yanzu dole a mata CS in dai ana son ceto rayuwarta. Cikin firgici suka amsa da a mata. Cike takardu suka fara amma abu ga Ubangiji tun kan a shiga ta haifo yaranta 'yan biyu kenan, mace da namiji. Murna gun Abba da Shiram zuwa sauran dangi ba a magana. Huɗuba Shiram ya ma yaran nasa, macen ya saka mata sunan mahaifiyar Amrish wato Zainab, namijin kuwa ya ba shi sunan Abbi. Dukansu sun ji daɗin hakan, kuma sun yi murna. Godiya sosai Amrish ta ma Shirim, ƙaunarsu sai ƙara ninkuwa take a ranta. Sallama aka ba su direct gidan Abba aka wuce da ita, su Inna Laure duk an tare a can. Kulawa sosai take samu ta kowanne ɓangare. Ranar biki yaran sun ansa sunayen iyayen Amrish, namiji Ibrahim Ammar, mace Zainab Ummi. An yi shagali an yi ɓarnar kuɗi. A yanzu ne aka yi bikin da ya amsa sunan 'yar minista kuma jikokin minista, 'ya'yan mai zaman kanta. Abin ba a cewa komai don an ci an sha an yi ƙat. Tawagar marubutanmu duk sun je. Bayan wata 6. A zaune na hango wata kyakkyawar mata ta yi kyau sosai ta yi fresh da wani kyakkyawan namiji tare da ita a gefe. Sai yaransu da ke ta sheƙa wasa gefensu sai wani dattijo Abbi kenan. Sai da na ƙara ƙura ido sannan na gano Amrish ce da Shirim sai Abbi. Amrish ta matsa a kan Abbi ya ƙara aure ya auri Inna Laure, da ƙyar ya amince mu kam muka sha biki. Komai ya zama yacce ake so ya yi normal. Rashid ma ya auri Ramsey, mun sha biki. Bayan wasu shekaru, a yanzu Amrish yaranta biyar Ummi da Ammar sai Mishi da Manir sai Munira. Fauzy kuwa yaranta shida, Ramsey kuwa yaranta uku, Inna Laure ta haifi yara biyu mace da namiji. Abbi ya sauka daga kujerar mulkin ya bai wa Shurem, mutane sun yi amanna da hakan. Shopping suka fito su dukansu don yanzu sun zama abu ɗaya. Kamar daga sama ta ji muryar Rash tana zabga mata kira. Ko da ta juya ta ganta cikin tsumma duk ƙudaje na binta ga ƙuraje duk sun fito mata ko'ina sai ruwa suke yi. Hakan ya janyo mata ƙuda ke binta sai wari take. Ko da Shirim ya juyo ya hango ta baya tana fira da matar, Ta ce, "Ba ki gane ni ba ko Amrish? Ni ce Rash, na cuta miki da yawa, don Allah ki yafe min, kin ji Amrish? Ashe yanzu kin zama matar minista, ko bayan kina 'yar minista, kin gani yacce Allah ya yi da ni? Na yi nadamar faɗawa bariki wallahi. Don Allah ki yafe min." Kuka ta sa duk da tana jin warin sosai, hakan ya sa ma securities ɗinsu kasa motsa su. Riƙe hannunta Amrish ta yi ta ce, "Kada ki damu, na yafe miki. Wannan shi ne abin da nake gaya miki, ki tsare kanki, amma kika wofantar da maganata. Yanzu kin gani, to wa gari ya waya yanzu?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Haka ne, na yi nadama. Waɗanda na ga sun shiga mota duka 'ya'yanki ne?" "Eh, ahalina ne da 'ya'yana." Buɗe jakarta ta yi ta ciro kuɗi masu yawa ta bata ta ce, "Ga wannan kya yi amfani da shi." Shiram ya ɗaga murya ya ce, "Wai wifey, me kike gun wannan mahaukaciyar ne? Ki zo mu je mana." Gyaɗa kai ta yi ta wuce tana mata sai an jima. Ita ko sai godiya take tana kuka. Sun kai wata ziyara gidan marayu, a nan suka haɗu da Samha, duk ta rame ta lalace. Har ƙasa ta sunkuya tana neman yafiyarsu. Da ƙyar ma ta samu securities suka bar ta ganin su. Amrish ta mata kyau don har wannan gidan nata ta mallaka mata. Ta yi murna da kuka sosai, kuma ta yi nadamar kasancewarta karuwa. Mairo dai hauka ce ta birin, nan ma ta bar garin duka, duk da Amrish ta yi neman ta amma ba ta same ta ba, hakan ya sa ta haƙura. Zaune suke dukansu a gidan gonar Abbi, wurin ya ƙawatu sosai, sai fira suke yi da raha. Ummi ta ce, "A da momina ita ce mai zaman kanta. In haka ne kuwa momina jaruma ce." Dariya suka saka dukansu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Mai Zaman Kanta. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.